Kada ya sake ya bayyana wa wani wannan sirri. Wannan dalili ne ya sa ya ɓoye zancen ya kuma juya shi ta yanayin yadda shi dai bai yi ƙarya ba, to amma kuma bai faɗi gaskiyar abin da ya sa jikin nasa yake da ƙarfi ba. Shi kuwa wancan hatimi a zahiri akwai shi, kuma tabbas kamar yadda ya faɗa mahaifiyarsa ta sayi hatimin ne a hannun wancan ɗan kasuwa da suka yi wa aiki a waɗancan shekaru da suka wuce. To amma kuma hatimin duk da yana taimaka masa wajen zuƙar izza, ba shi ne dalilin da ya sa jikin nasa yake da tauri ba. To amma wane ne zai iya tantancewa haƙiƙanin abin da ya faɗa idan dai har ba mutum ya san abin da yake faruwa ba? Musamman idan mutum ba shi da wani zargi a cikin dukkanin abin da ya faɗa, akwai matuƙar yiwuwar zai tsere ba tare da ya bayyana gaskiyar abin ba. Bayan ɗan lokaci, Yarima Abalu gyaɗa kai ya yi cikin amincewa. Wannan shi ne dalilin da ya sa kake da ƙarfin izza duk da kuwa ƙarancin shekarunka? Hakan ba mamaki ba ne. Amma dai har yanzu ban gano dalilin da ya sa ɗan uwana yake neman ku ba. Ba ka da wani abu da za ka gaya min a game da ƙabilar Bayajidda, wani abu na musamman, wani abu wanda mahaifiyarka ka ga tana yi ko kuma wanda ta gaya maka? Duk abin da ka gaya min ka sani amsoshinka ba za su tafi a banza ba, wataƙila na maka kyauta, kyauta babbar kyauta. Ka san cewa sarakuna irina ba sa yin ƙaramar kyauta. Nura Bayajidda yana ta so a cikin ransa ya gaya wa Yarima Abalu cewa bai fa zama sarki ba, kuma shi ba sarki ba ne, ɗan sarki ne. Amma kuma ya san cewa idan ya kuskure ya furta wannan kalmar ba abin mamaki ba ne ba don Yarima Abalu ya sare masa kai, ya je ya gaya wa yayan nasa cewa ga yadda abin ya faru kuma kashe shi ya saboda ya ɗaga masa takobi. Saboda haka dai babu yadda za a yi ya gangancin faɗa haka. Ya ɗan yi jim cikin tunani. A zahiri ba lallai Yarima Abalu ba ya yadda idan ya ce masa bai san komai ba. Yana buƙatar ya ɗan lalubo wani abu wanda zai faɗa, wanda dai ba zai bayyana wani sirri ba, amma kuma dai a ƙarshe zai janye hankalin Yarima. Bayan ɗan lokaci yana tunani sai ya gyaɗa kai ya ce, ranka ya daɗe, ba za a rasa wani abu ba. Kafin mu fito daga gida ranka ya daɗe, akwai ‘yan abubuwa da nake tunawa, duk da yake dai ranka ya daɗe ka san yanayi na ƙwaƙwalwar yaro, amma dai kamar akwai ‘yar rigima a tsakanin shugabannin ƙabilar ta Bayajidda. Ban sani ba ko wannan yana da alaƙa na fitowar mahaifiyata daga gida ko kuma dai haƙiƙanin yanayi ne na matsi da kuma dai buƙatar mutum ya fito waje ya je ya nema. Ban sani ba a cikin biyun wanne ne ya fito da mahaifiyata. Amma dai ranka ya daɗe, dalilin da ya sa na taso maka da wannan zance shi ne lokaci-lokaci nakan ga mahaifiyar tawa tana tura saƙo gida. Ban sani ba me take turawa kuma bata taɓa bari na gani ba. Amma dai ranka ya daɗe, ina ganin idan ma akwai wani abu na musamman a dangane da ƙabilar ba zai wuce yana da alaƙa da wannan ba. Yarima Abalu ya yi shiru cikin tunani kafin dai ya ƙara rintse ido. Shugabannin ƙabilar da ma dai dukkanin wasu hanyoyi da ya yi amfani da su wajen gano bayani ba su fa bayyana masa komai ba, kuma bai gane cewa akwai wata rigima ba ma a cikin ƙabila. To amma kuma ɗin kamar yadda Nuran yake gaya masa, idan ma akwai wani abun akwai yiwuwar ɓoye masa suke yi. Ta wace hanya zai gane gaskiya haka? Kuma babban abu guda ɗaya wanda yake damunsa shi ne yayan nasa ya bayyana masa cewa kada ya cutar da mutanen wannan ƙabila ya kuma bi su a hankali, kuma kada ya yi ƙoƙarin cewa zai musu tambayoyi masu tsauri, kawai kawo masa su zai yi. Saboda haka dai duk abin da Yarima Abalin zai yi dole ne sai yana sara yana duban bakin gatari. Ba zai iya yin fito na fito da mutanen wannan ƙabila ba, lamarin da ya sa dole bincikensa yake tafiya a hankali. Kuma ma ko babu komai so yake ya bincike ba tare da yayan nasa ya sani ba. Tunda yake dai yayan nasa ya gaya masa cewa ya bi a hankali, idan komai ya daidaita zai bayyana masa halin da ake ciki. Amma shi kuma haƙuri ne ba zai iya yi ba, yana so ya sani kai tsaye me yake faruwa, me yasa suke neman 'yan ƙabilar Bayajidda. Ka san sunan shugabannin ƙabila? Za ka iya tuno sunan mutum ɗaya daga ciki ko ma wane ne?
Yarima Abalu ya tambaya. Nura Bayajidda ya ɗan yi jim cikin tunani, bayan ɗan lokaci ya gyaɗa kai. Ranka ya daɗe, gaskiya ba na iya tunano haƙiƙanin abubuwa a nan. Amma dai akwai suna guda ɗaya wanda na taɓa ji mahaifiyata ta faɗa. Ba ni da cikakken masaniya akan wane ne, kuma ko kaɗan ban ga alamun muhimmanci ba akan fuskarta lokacin da take faɗar suna. Hasali ma dai zai fi kyau ranka ya daɗe in ce ma gani ne kamar a rubuce na ga suna. Ba ma faɗa na ji ta yi ba. Kuma ban sani ba ko yana daga cikin shugabanni na cikin ƙabilar ko baya daga ciki. Kamar dai yadda na gaya ma ranka ya daɗe, ni lokacin da aka fito daga ƙabilar ina ɗan ƙarami. Sunan wannan da na gani sunansa kamar ina kyautata zaton Baya Azaba, in ji Nura Bayajidda. Ko da jin wannan suna sai kawai Yarima Abalu ya firgigit ya miƙe daga kan kujerarsa. Baya Azaba? Abin mamaki, wani abu, wani bayani wanda ko kaɗan Nura Bayajidda bai taɓa tunanin zai ja hankalin Yarima Abalin ba shi ne ya ja hankalinsa. A zahiri akwai sunaye da dama, ya ma san haƙiƙanin sunayen shugabannin, kuma ba ma wannan ba, ya ji mahaifiyarsa tana binciko tana faɗar waɗannan sunaye. To amma kuma baya so ya bayyana wani abu wanda zai janyo kace na ce ko kuma ya tona asirin ƙabila. Saboda haka dai wancan suna guda ɗaya wanda ko kaɗan mahaifiyar tasa bata ba shi muhimmanci ba. Kamar ma ko a shara ne ya ɗauko takardar da aka rubuta suna, ko a ƙasa ne ana taka ta, ko kaɗan dai sunan ba shi da wani alamun muhimmanci. Kuma mahaifiyarsa bata taɓa nuna wani abu wanda yake da alaƙa da wani muhimmanci ga dukkanin ma mutanen da ya ga tana tura saƙo ba, ko kaɗan babu Baya Azaba a ciki. Saboda haka dai sai da ya taco ya lalubo suna guda ɗaya wanda yake ganin ba zai taɓa jan hankalin Yarima Abalu ba sannan ya faɗa. Amma kuma abun mamaki wannan suna guda ɗaya tak shi ne ya ja hankalin Yarima Abalu. Shin me yake faruwa? Bayan ɗan lokaci sai kawai Yariman bayan ya miƙe ya fara kai komo daga wannan taga zuwa wannan. Abin da Nura Bayajidda bai sani ba shi ne Baya Azaba a halin yanzu wani mutum ne wanda Yarima Abalu yake bincike a kansa. Shekaru 10 da suka wuce a waccan ƙaramar ƙabila ta Bayajidda an ce an yi wa sarkin haihuwa, kuma an ce an sa wannan yaro suna Baya Azaba, to amma dai daga baya yaron mutuwa ya yi. Saboda haka yanzu ma babu shi, babu batunsa. To amma kuma daga mutanen da Yarima Abalu ya yi wa tambaya ya fuskanci akwai ƙarairayi da dama a kewaye da wannan suna. Kusan duk wanda zai tambaya sai ya gaya masa wani abu wanda zai ci karo da gaskiya in dai labarin ya zo kan wannan suna. Kusan kowane suna, kowace tambaya mutanen ƙabilar suna iya amsawa da gaskiya. Idan ma wannan bai gaya ma gaskiya ba, wannan zai gaya ma. Amma in dai batu ya shafi sunan Baya Azaba, za ka samu cewa ƙarya za su faɗa. Kuma dukkaninsu bakinsu ɗaya, babu wani mutum ɗaya tak wanda yake faɗar gaskiya idan dai har batun ya zo ga Baya Azaba. Saboda haka wannan dalili ya sa gabaki ɗaya sunan ya shiga cikin ran Yarima Abalu. Yana daga sunaye wanda suke ta juya masa a cikin ransa, har ma ya fara tunanin ko akwai wata alaƙa tsakanin yayansa Yarima Ikenga da wannan yaro Baya Azaba, ko kuma ma shi Baya Azaban shi ne dalilin da ya sa yayansa yake bincike akan wannan ƙabila. To amma kuma dai har yanzu bai bayyana wa kowa ba. Jin wannan suna ya fito daga bakin Nura Bayajidda ya ƙara jan hankalin Yarima Abalu. Banda haka kuma akwai wani abu. Na farko dai shi wannan Baya Azaban an ce an haife shi ne shekaru 10 da suka wuce. To amma kuma daga dukkanin bayanai, duk da yake cewa Nura Bayajidda bai bayyana masa haƙiƙanin lokacin da ya ga wannan suna ba, ga dukkan alamu sunan Baya Azaba ya daɗe. Kusan akwai yiwuwar ya ma haura shekara 20 ko ma 30. Me yake faruwa? Shin tun ma kafin a haifi yaron kenan akwai wani mai irin sunansa, ko kuma dai mene ne yake faruwa? Gaya min, gaya min duk abin da ka sani a game da wannan suna, yanayin yadda ka ga sunan, so nawa ka ga mahaifiyarka ta faɗi sunan, ya yanayin fuskarta lokacin da ta faɗe shi, shekara nawa da lokacin da ka ga sunan zuwa yanzu.
Akwai wani wanda ka taɓa ji mai irin suna? Gaya min komai, kada ka ɓoye komai. A lokaci na farko gabaki ɗaya duk wani wasa da yake kan fuskar Yarima Abale ya kauce. Yana jin wata damuwa a cikin ransa duk lokacin da aka ambaci wannan suna na Baya Azaba, bai san daga ina damuwar take tasowa ba. To amma kaɗai idan ana zancen manyan ma'abota izza wanda suka kere tunaninsa ne kaɗai yake jin irin wannan damuwa. Shin wane ne wannan Baya? Mu haɗu a karatu na gaba.